Kada ka kasance kamar su. Abin da ake so shine yi ƙoƙari ka kasance musu abin koyi. A oke, su mugayen mutane ne, a'a su ba su nufin alheri ga mutane, a'a su 'yan baƙin ciki ne, a'a su kaza ne, su kaza ne, su kaza ne. A to kar ka zama irin waɗannan. Ka zama mai tarbiyya, mai ɗa'a, mai nagarta. Wannan shine abin da ake so. Abin da ake nema shine kai ka zama musu abin koyi. Ya yi kyau ɗin. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan ɗaya daga cikin mushrikai waɗanda ba musulmai ba ko mushrikai da haka in general, ko ma mutumin banza ne ya nemi yana so ya kusance ka, ya makwabtace, ya yi kuma maƙwabtaka da kai, kusance ka. Sai Allah ya ce ka karɓi makwabtakarsa, ka jawo, ka ba shi dama ɗin. Ba shi mutumin banza ba ne, to kai kakka zama mutumin banzan irin shi. Abin da musulunci yake so a nan shine to kai ka jawo shi kusa da kai har sai ya bi wannan mummunar ɗabi'ar zuwa ga ainihin kyawun ɗabi'un da kake a kansu. Na yi abokani da dama waɗanda za a ga wasu suna da naƙasu ga wasu abubuwa, amma da 'yan uwansu da iyalansu za ga suna maraba, suna marmarin kasancewa wa'yancan ɗin da ni, domin da izinin Allah ba zan zama irinsu ba. Sai dai su su bar wa'yannan mugaye ko munanan ɗabi'o'insu zuwa ga ainihin ɗabi'o'in da muke a kansu na gari. To haka ake so kullum, kullum abin da ake so kada ka kasance kamar su. Yi ƙoƙari ka kasance musu abin koyi, kai abin koyi ne a gare su. Wannan na tabbatar shi ma kansa zai amfanar da al'umma ƙwarai da gaske, akwai hikima a ciki.